Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo. Kashi na 31. Gwamna Saifuddin Kacalla yana zaune a dining room ya yi tagumi. Bilkisu ta shigo sanye da wata doguwar riga na material. "Darling, ka manta wayarka a ɗaki." Ta yi maganar tana ajiye wayar a gefensa. Ta maida dubanta ga Junior da ke wasa da abinci, sai ya ɗebo shinkafa a cokali sai ya zuba a kan dining table ɗin yana barbaza su ɗaiɗai. "Junior, eat your food ko na saɓa maka." "I'm not hungry." "Me kake son ci?" "Ice cream." "Ice cream fa ka sha shekaran jiya ya saka ka gudawa. Eat, gobe sai a siyo maka ice cream ɗin." Ta kalli gwamna da har yanzu ko taɓa abinci bai yi ba, ta ce, "Darling, don Allah ka ci abinci. Jiya ka yi azumi, yau baka karya ba ka fita and now." Gwamna ya kalle ta ya ce, "Ba na tunanin iyayen yaran nan suna cin abinci. Ba na tunanin suna samun bacci." "To Saifuddin, ya za mu yi musu?" "You are doing your best. Wannan kidnappers ɗin suna yi wa 'yan adawa aiki ne, da sannu za a kama su." "Ni ake kallo Bilkisu, ni ne shugaba. Ka yi iya naka ai, tunda ka saka jami'an tsaro su nemo su. Ko so kake ka ɗau bindiga ka shiga daji farautar kidnappers? Please, akwai abubuwa da yawa a gabanmu. Za mu fita campaign gobe, ka kwantar da hankalinka, za a same su." Ta ƙarasa maganar tana riƙo hannunsa tare da ɗaura murmushi a fuskarta. Uban ne ya kawo Habibu da Ali a motarsa, suna shiga ɗakin Umma suka samu ta tashi tana yi wa Gwani magana. Abu na farko da ta tambaya shine ina Asiya. Daga gida suka taho sun san Asiya ba ta nan, shi yasa suka yi tunanin ko tana can gidanta ne. Wasa-wasa ana jiran shigowar Asiya har aka yi sallar la'asar amma shiru, lambar ta kuma a kashe. Lokacin da Sumayya ta zo asibitin sai ta yi ta ƙoƙarin kiran lambar Asiya amma still a kashe. Ƙarshe sai ta kira Yaya Bello ta tambaye shi ko Asiya tana gidan gwamna ne ko kuma gidan gwamnati. "To ai ni tuntuni nake jiran kiranta. Ya Bello, aka ce gwamna ne ya aiko aka ɗauke ta da rana, kuma har yanzu lambar ta baya shiga, Umma ce take neman ta tun ɗazu." "To ni dai ban sani ba, amma zan sa a duba mini cikin gidan." Kusan minti 10 sai ga kiran Yaya Bello inda ya ce Hansa'u ta ce Asiya bata zo gidan ba. Sumayya ta kira uwa ne ta tambaya ko Asiya ta zo gida, amma zancen ɗaya ne, tunda Asiya ta fita da sassafe bata dawo ba. Jikin Sumayya ya sanyi, amma tunda aka ce gwamna ne ya aiko ta je, kila tana Kacalla House ne ko kuma wani wajen daban. Babu wanda ya kawo komai a ransa sai da aka ga har an yi sallar magariba Asiya bata dawo ba. Sannan bata kira ta faɗi dalilin rashin zuwanta ba, ga kuma lambanta har lokacin a kashe. Kusan ƙarfe 8 na dare, Sumayya ta shimfiɗa sallaya ta fara sallar isha. Mazan tun da suka fita sallar magariba babu wanda ya dawo cikinsu. Sumayya na sallah, Umma ta fara wani irin nishi. Daga ƙarshe kuma sai shiru. Da Sumayya ta idar da sallah sai ta kwanta akan sallayar. Ta buɗe wayarta ta ci gaba da chatting. Da wani sabon saurayinta take chatting ɗin kafin ta fara sallan, kuma har yanzu yana online. Shi yasa ko azkar ba ta yi ba ta ɗau wayar don ta maida masa reply ɗin chat da ya turo. Minti 15 bayan haka Abba ya shigo ɗakin da sallama. "Har yanzu ba a ji daga Asiya ba?" Ya tambaya bayan Sumayya ta masa sannu da zuwa. "Har yanzu Abba." "Abba, ni ce ko za ka kira gwamna ka tambaye shi ne?" "Sumayya, mutum ya kira matarsa sai mu fara bibiyarsa ko lafiya? Ƙila wani wajen suka je, kin san ana ta kan campaign." Ya ɗan matsa kusa da gadon Umma don ya tambaye ta ya jiki, amma yana ganin ta zuciyarsa ta harba. Sumayya tana cikin chatting ta ji Abba ya furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." "Abba, me ya faru?" Ta furta a firgice. "Kira min likita," ya furta a hankali yana faman gyara kwanciyar Umma. Lokacin da Sumayya ta dawo da likita, samun Abba ta yi zaune gefe yana waya, kamar da Ubaid yake magana don ta ji ya ce ka kira Yohanasu ka faɗa mata sannan ku taho da Habibu. Ba abin da likita ya iya yi sai dai kawai jaddada rasuwar Umma da ya yi. Sumayya ta fashe da kuka mai shiga rai. Kusan ƙarfe 9:30 na dare aka kawo gawar Umma gida, inda Inna Yaha da wasu mata ke zaune jigum suna jiran dawowar su Abba. Tunda Ubaid ya sanar da Inna Yaha mutuwar Umma ta fashe da kuka tana sumbace-sumbace. Kuka da kururuwar ta nema ya ji hankalin makota. Tun a asibiti Abba ya kira gwamna.
Amma lambarsa a kashe. Ƙarshe dai Yaya Bello aka kira aka ce ya gaya wa gwamna saƙon mutuwar saboda lambarsa ba ta shiga. Yayin da ake wannan, gwamna yana meeting ne da jami'an tsaro kan ɗaliban da aka sace. Rikiɗe musu ya yi a wajen yana ta faɗa, ya ce ya ba su awa 48 su gano inda yaran suke ko su gano su waye kidnappers ɗin, sannan me suke so. Idan babu wani labari mai ma'ana, zai sauke dukkansu daga muƙamansu. Commissioner of Police yana shiga mota ya kira wani namba ya ce, "Gwamna ya yi fushi sosai fa, ya ba mu 48 hours mu nemo yaran nan. Ka san abin da za ka yi ko kuma na ba wa yarana daman kama su." Ya shiru yana sauraron bayani daga ɗaya ɓangaren, ƙarshe ya amsa da "To, to, to, na ji." Lokacin da gwamna ya isa gida, ana buɗe masa ƙofa Yaya Bello ya iso ya sara masa yana yi masa sannu da zuwa. "Ranka shi daɗe, ina da saƙo daga wajen abban Asiya." Gwamna ya kama hannunsa suka wuce cikin gida. Falon farko suka zauna, gwamna yayyayi Yaya Bello ya zauna akan kujera amma ya ƙi, wai ba girmansa ba ne gwamna ya zauna a kujera shi ma ya zauna. "Lafiya dai ko?" Gwamna ya tambaya bayan sun ɗan nutsu. "Ranka shi daɗe, ɗazu Malam Nuhu ya kira ni ya sanar da ni an masa rasuwa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya rasu? Allah ya yi wa umman Asiya rasuwa. Gwamna ya dafe kansa yana addu'ar Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata. Lokaci guda kuma ya ɗago kansa da sauri jin abin da Yaya Bellon ya faɗa. Ya ce a faɗa wa Asiya rasuwan, idan da hali kuma ta zo ta ga mahaifiyarta kafin a yi mata sutura. As far as he know, Asiya tana asibiti tun safe. "Ban gane ba. Asiya ba ta asibitin ne?" Ya Bello ya ɗago ya kalli gwamna cikin rashin fahimta ya ce, "Ai tun da ka aiko aka ɗauke ta bata sake dawowa ba, kuma lambar ta a kashe tun lokacin." "Na aiko aka ɗauke ta? Yaushe? Wa zan sa ya ɗauko ta idan ba kai ba? Su waye suka zo suka ɗauke ta? Ba ta can gidana kuma?" Ya yi maganar duka lokaci guda. "An ce bata koma gida ba tun lokacin da ta fita da safe. Ƙaninta ya ce mutane biyu ne suka zo sanye da baƙaƙen kaya. Suka ce ka ce su ɗauko ta." Gwamna ya miƙe tsaye yana faɗin, "Kana so ka ce ba a san inda Asiya ta shiga ba tun da rana?" "Ranka shi daɗe, a yi haƙuri." Gwamna ya fito da waya ya kira wata namba. Daga yadda yake faɗa ka san ransa ya ɓaci matuƙa. Bayan tafiyar Yaya Bello, gwamna sai ya kira Abba ya yi masa ta'aziyya tare da neman ƙarin bayani game da waɗanda suka zo ɗaukan Asiya. Tsabar ruɗewa ya ma manta cewa Gwani mahaifiyarsa ya rasa, amma haka aka ba shi waya bisa umarnin gwamna. Gwamna ya shiga jera masa tambayoyi kamar ɗan jarida. Ya abin ya faru? Wani irin kaya suka saka? Ya kamanninsu yake? Me suka ce wa Asiya da suka zo? Abu ɗaya ne Gwani bai faɗa ba saboda lokacin hankalinsa baya wajen, wato batun text da Asiya ta gani daga lambar gwamna. "Darling, calm down, kana ta ihu tun ɗazu, za ka sa wa kanka ciwon kai fa." "Someone kidnapped Asiya, kina cewa ina ihu? Bilkisu, ina mulkin garin nan amma aka sace min mata, kin san me za a faɗa gobe kuwa? To na ga dai Asiya ba ƙaramar yarinya ba ce. Besides, zai iya zama 'yan adawa ne." Wani irin kallo ya mata wanda ya sa ta haɗe sauran maganan da ta yi niyya. Ta tsani irin wannan lokuta da kaifin idanun Saifuddin ke tasiri a kanta. Ba abin da ta iya cewa har ya fice daga falon sai huci da take akai-akai. Asiya sai da ta yi awa 6 tana barci kafin ta farka. Lokacin da ta farka akan gado ta tsinci kanta. Ta buɗe ido tana ɗan daddanna goshinta saboda nauyi da take ji a kan. Kusan sakan 10 kafin hankalinta ya dawo jikinta har ta hankalta da inda take da kuma abin da ya faru. Ɗaki ne madaidaici, yana da komai na amfani a ciki, akwai TV, fridge, AC, fanka da kujeru guda biyu, tebur da kuma gado. Kai tsaye ƙofar ɗakin ta nufa, ta shiga bugawa da ƙarfi bayan ta murɗe hannun ƙofar ya ƙi buɗuwa. Ta dinga bugawa har sai da hannunta ya fara zafi. Ta je ta buɗe banɗakin da ke cikin ɗaki, amma shi ma babu hanyar fita a ciki. Don ko window ɗin wajen ɗan ƙarami ne kuma kamar ta baya aka kulle don ya ƙi buɗuwa ma. Duk wani ƙoƙarinta na ganin ta fita daga ɗakin ya faskara. Ta tsuguna a tsakiyar ɗakin ta fashe da kuka tana kiran sunan Umma. Ta fi awa 2 tana kuka kafin ta ankara ko sallah ba ta yi ba. Ta duba agogon da ke manne da bangon ɗakin. Ƙarfe 9:30 ne na dare. Ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala. Sai da ta fito ne kuma ta lura da wani akwati da aka jingine a gefen gado. Ta yi saurin buɗewa don ganin me ke ciki.
Kaya ne a ciki, duka jallabiya, hijabi guda biyu da kuma underwear na mata. Da alama wanda ya kawo ta ɗakin bai shirya sake ta da wuri ba. Ya Allah, albarkacin mahaifiyata, ka fitar da ni daga wannan wajen. Ya Allah, mahaifiyata ba ta da lafiya, tana buƙata ta kusa da ita. Ya Allah, ka fitar da ni daga wajen nan. Ya Allah, ka kuɓutar da ni daga hannun koma wane ne yake son cutar da ni. Ya Allah, ka fitar da ni daga wajen nan, na je na ga ummata. Addu'o'in da Asiya ta dinga yi kenan bayan ta yi sallah har baccin da bata shirya ba ya ɗauke ta. Asiya Shahida, wata murya mai sanyi ya tashi Asiya daga baccin da take yi mai daɗi. Umma ta gani a gefenta tana mata murmushi. Ta tashi zaune da sauri tana faɗin, "Umma, ke kika kira sunana? Kin fara magana ne?" Asiya Shahida. Umma ta sake faɗa da murya mai sanyi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Asiya ta rungume Umma tana hamdala, tana faɗin ta sake kiran sunanta. For the first time a rayuwarta ta ji muryar mahaifiyarta. "Ki ta kiran sunana kawai Umma, ba zan gaji da ji ba. Allah ya miki albarka. Asiya Shahida. Farkawa da ta yi daga mafarkin da take yi, ya yi daidai da lokacin da aka buɗe ƙofar ɗakin. Ta miƙe da sauri tana faɗin, "Me kuke so a wajena? Wa ya sa kuka kawo ni nan?" Bindigar da ke hannun mutane biyu da suka shigo ya hana ta yunƙurin ficewa daga ɗakin da ta yi. "Umarni aka bamu akan mu kawo ki nan har zuwa lokacin da za a sake ki." Wa? Gwamna? Umaru Kwam? Ba mu da ikon bayyana miki komai, amma an ba mu saƙo ɗaya mu gaya miki. Kun san ko ni wace ce kuwa? Kun san matsayina a jihar nan kuwa? Wata mata sanye da uniform ta shigo ɗauke da tire ɗin abinci, ta ajiye akan tebul sannan ta fita. An ce mu faɗa miki cewa ki kunna TV da ƙarfe 9 na safiyar yau saboda za a nuna jana'izar mahaifiyarki live. Jana'iza? Mahaifiyata? Me ya same ta? Me kuka mata? An ce mu faɗa miki cewa idan kika zauna babu taurin kai har zuwa lokacin da za a sake ki, babu abin da zai samu sauran 'yan uwanki. Bata ma gama jin me mutanen ke faɗa ba, ta zauna taɓas a ƙasa, hawaye na zubo mata. Har suka fita bata yi ƙwaƙƙwaran motsi ba. Kasa yarda ta yi da abin da suka faɗa. Umma is fine, ba abin da ya samu Umma. Umma tana asibiti, tana bacci, ba abin da ya same ta, babu abin da ya samu Umma na. Ta dinga maimaitawa kamar mai taɓin hankali. Da misalin ƙarfe 7 na safe, Alhaji Umaru Kwam yana karyawa aka kira shi aka sanar da shi rasuwan sirikar gwamna. Da farko ma mahaifiyar Bilkisu Kacalla ya ɗauka, sai da wanda ya kira ɗin ya jaddada masa cewa matar Malam Nuhu principal ce. Bayan ya ajiye wayar sai ya yi murmushi. Matarsa da ke gefe ta ce, "Alhaji, lafiya na ga kana murmushi, ba maganar rasuwa aka maka ba?" Rasuwa ce da ta buɗe min wata dama. Wa ya rasu? Mahaifiyar Asiya Kacalla. Ya amsa mata, har lokacin bai bar murmushi ba. Matarsa Hajiya Mariya ta yi wa Umma addu'ar samun rahama yayin da mijinta ya ci gaba da cin abinci ba tare da ya amsa addu'ar da amin ba. Jiya yadda gwamna ya ga rana haka ya ga dare, ban rintsa ba ko kaɗan. Lokacin da ya je Kacalla House, tambayar Alhaji Sani ya yi ko yana da hannu wajen sace Asiya, amma ya ce masa bai da masaniya akan haka. Baba, don Allah kai haƙuri, idan ma sai ku baka yarda da ni ba ne? Kana ga zan maka ƙarya ne? Kai haƙuri, ba haka nake nufi ba. Ba zan yi wasa da rayuwar iyalinka ba Saifu. Ina zargin Umaru Kwam da hannu akan wannan, amma zan sa a bincika mani komai. To me Umaru Kwam yake nufi da sace Asiya? Da wannan tambayar ya raya darensa, yayin da wani ɓangare na zuciyarsa yake zargin kansa da sakaci da ya da rayuwar Asiya. Idan da ya haɗa ta da masu tsaro, ƙila da haka ba zai faru ba. Ahalin gidan Malam Nuhu Gidado Principal kuwa sun kwana sun tashi ne da juyayin mutuwar Umma da kuma rashin sanin inda Asiya take. Tun dare aka yi wa Umma sutura, ana jiran gari ya waye a kai ta makwancinta. Washe gari da safe gidan ya cika sosai, ‘yan uwa da abokan arziki da ke kusa duk sun zo. Tun safe aka fitar da labari cewa Allah ya yi wa mahaifiyar matar gwamna rasuwa. Abin mamaki, tawagar Alhaji Umar Gwamce ta fara isowa kafin ta gwamna ta iso. Minti 11 ne tsakanin zuwan nasu. Gwamna rufe idonsa ya yi da baƙin gilashi saboda kar a ga kumburarrun idanunsa. Gwamna yana isowa ƙarfe 9:05 aka yi wa Umma sallah, sannan aka wuce da ita makabarta.
Gwamna Saifuddin bai yi niyyar wucewa makabarta ba, amma yana shiga mota Alhaji Sani ya kira shi ya ce ya wuce makabarta saboda Alhaji Umaru Kwam nan zai je. Inna lillahi, akan aikin ladan ma sai an saka siyasa a ciki? Haka dai aka wuce da gwamna makabarta. Asiya bata kunna TV ba, tsoro take ji. Gani take idan ta kunna ne abin da aka faɗa zai tabbata, amma idan har bata kunna ba, to ummanta na nan kwance a asibiti ba abin da ya same ta. Sai kusan ƙarfe 10:30 saura ta samu ƙarfin gwiwar kunna TV ɗin. Kamar yarinya haka ta zauna a gaban TV, ta naɗe ƙafafuwanta, ta riƙe fuskanta da hannayenta biyu. Hill TV ta kunna saboda ta san suna da ƙoƙarin fitar da labaran gaskiya ba kamar Congo News ba. Ƙarfe 10:30 suka sako maimaicin labaran safe. Labarin farko a kanun labaran shine rasuwar mahaifiyar matar gwamna, wato Asiya Kacalla. Haka Asiya ta baza ido tana kallon labarin. Aka nuna wajen da Alhaji Umaru Kwam ya zo yana gaisawa da su Abba. Aka nuno wajen da gwamna shi ma ya iso. Sannan aka ɗan nuna wajen da ake yi wa gawar Umma sallah. Aka nuno wajen da ake saka gawar Umma a cikin kabari. Daga ƙarshe aka nuna gwamna yana yi wa iyalan Malam Nuhu Gidado ta'aziyya. Sannan aka nuna Alhaji Umaru Kwam shi ma yana yi wa gwamna da iyalinsa ta'aziyya. Da gangan ɗan jarida ya tambaye shi ko meye dalilin da ya sa ya halarci sallar sirikar gwamna, sannan har ya zo makabarta aka yi biso da shi. Umaru Kwam ya karkata kai ya ce, wato ita siyasa ba gaba ba ce. Kafin ka ce me, a duniyar yanar gizo mutane sun ɗauki kalmomin Umaru Kwam suna masa kamfen da shi. Siyasa ba gaba ba ce. Ta ko'ina a faɗin jihar sai maganar ƙarfin hali, jajircewa da kuma imani irin na Umaru Kwam ake. Hatta wasu masu faɗa a ji a ƙasar sai da suka yaba da Umaru Kwam. Asiya tana ganin rahoton amma hawaye ko ɗaya bai fito ba. Zuciyarta ya yi mata nauyi, tana ji kamar zuciyarta kumbura take, nan da an jima kaɗan za ta fashe. Idan ta fashe kuma sai ita ma a kai ta inda aka kai Umma. Sai dai haka ta zauna a wajen tana jiran zuciyar ta fashe, amma ta ƙi fashewa. Ba ta ma da alamar za ta yi komai, saboda duk yadda take dokawa da ƙarfi a cikin ƙirjinta babu abin da ya faru. Kamar wata zararriya ta tashi tsaye tana safa da Marwa a ɗakin tana faɗin, sun kashe Umma, sun kashe min mahaifiya, ba abin da ta musu suka kashe min ita. Ba ta magana ma amma ba su bar ta ba. Tana fama da kansa amma ba su bar ta ba. Ɗan albarka da take samun kullum ma sun katse. Ta dinga safa da Marwa, ƙarshe ta faɗi ƙasa tim saboda hajijiya. Ba gama juyayin rasuwar sirikar gwamna ba, special advisor na gwamna ya fito ya bayyana cewa an sace matar gwamna Asiya Kacalla. Umaru Kwam yana gidansa yana sauraron masu kawo masa gulmar yadda mutanen gari ke yabansa. Aka sake fito da labarin da ya girgiza shi. An sace Asiya Kacalla? This is a setup, ya faɗa cike da damuwa domin ya hango ma'anar hakan. Saifuddin Kacalla ba zai iya amfani da iyalinsa wajen kamfen ba, amma akwai wanda zai iya, Alhaji Sani Kacalla. Kafin dare maganar siyasa ba gaba ba ce ta rikiɗe ta koma Save Asiya Kacalla. Ali Faruk ya zo ta'aziyya don bai samu sallar jana'iza ba, da ya zo ne kuma ya samu labarin sace Asiya da aka yi. Abin ya ɗaure masa kai, ta ya za a sace matar gwamna guda? A matsayinsa na uba ya ji ba daɗi, ya shiga ruɗu don har gwada kiran lambar Asiya ya yi ko za a dace ta ɗauka, kila wani wajen ta shiga ba a sani ba. Bai bar cikin jihar ba sai can yammaci ya tafi da niyyar idan an ji wani labari akan Asiya zai dawo. Sauran ahalin Malam Nuhu kuwa ba sa cikin kwanciyar hankali. Abba dannewa kawai yake, amma kusan shi ya fi kowa damuwa a gidan. Shi da ya rasa matarsa, uwar 'ya'yansa uku, biyar idan ka haɗa da wanda ya rasu kafin a haifi Ali da kuma wanda ta tafi da shi a cikinta. Tun bayan rasuwan Hassana mahaifiyar Ubaid, sai da ya auri Zainabu Kurma ya samu natsuwa. Kai zai iya cewa Zainabu ta fi Hassana saboda zaman da ya yi da Hassana shekaru 2 ne da burbuɗi, ita kuma Zainabu shekaru 19 babu wata 2. Saifuddin, Saifuddin, darling, idan baka ci abinci ba, ta ya za ka samu ƙarfin yi wa jihar nan aiki? Gwamna Saifuddin ya ɗago rinannun idanunsa ya kalli Bilkisu. Abinci ne ƙarshen abin da zai sa a ransa yanzu. We can fix this, amma sai ka kwantar da hankalinka. Without food, ƙwaƙwalwarka ba za ta iya aikin komai ba. Azumi nake, Bilkisu. Idan an yi azumi ai ana shan ruwa.
Rabonka da abinci tun jiya fa, Saifuddin. Kawo min apple. Apple kaɗai zaka ce? Ki haɗo min da ruwa mai sanyi. A ɓangaren Asiya, bata farfaɗo ba sai lokacin da aka kawo mata abincin dare. Masu tsaronta suna ganin ta hankalinsu ya tashi, suka shiga yayyafa mata ruwa har sai da suka ga ta ja dogon numfashi kafin suka daina yayyafa ruwan. Babu yadda ba su yi ba akan ta ci abinci, amma ta ƙi. Don su a tunaninsu abincin da bata ci ba ne tunda aka kawo ta ya saka ta suma. Sai da ta shammace su sun saki jiki suna mata magana, ta yi wuf ta tafi hanyar ƙofa da gudu, amma bata kai ba aka sake mata bindiga a baya. Harsashin da ke cikin bindigar wata allura ce da ke saka mutum bacci, don haka allurar na cikarta ko sakan 2 bai cika ba ta faɗa wajen. Bilkisu Kacalla tana zaune kusa da gwamna tana yanka masa apple, wayar ta ya shiga ƙara. "Ki ɗauka mana," gwamna ya faɗa ganin ta share wayar, duk da kuwa ta gama yanka apple ɗin. "Kila masu neman kuɗi ne." Gwamna bai ce komai ba, ya dai ci gaba da cin apple a hankali. Ba don daɗi ba, sai don dole ne ya saka wani abu a cikinsa. Duk da ya ɗau alƙawarin yin azumi har ranar da za a ga Asiya. "Na ce ban yarda ta fita ba. Idan ta ki cin abinci ruwanta ne, idan kuka ga ta galabaita ku mata ɗure. Ban damu da lafiyarta ba, but keep her alive. Waye a nan? Waye a nan?" Ta faɗa lokacin da ta juyo tana sauke waya daga kunnenta. "La, Hajjaju na, dama ina so na nemi wani alfarma ne." Bilkisu Kacalla ta harari Hansa'u ta ce, "Shi ne za ki shigo min ɗaki ba sallama? Kwaran kusa tun ɗazu nake ta sallama a bakin ƙofa baki amsa ba, shine na shigo. Menene?" Bilkisu ta faɗa da kakkausar murya. Hansa'u ta tsuguna ta ce, "An bugo wai gyatumata ba ta da lafiya." Ba za ta taɓa manta farkon zuwan ta gidan ba. Wata rana Bilkisu ta kira ta ɗaki, tana shigowa sai ta tsaya a tsaye. Kafin ta farga har ta kai ƙasa saboda wani maka da Bilkisun ta kai mata tana faɗin, "Ina tsaye kina tsaye?" Bilkisu ta yi tsaki ta ce, "Bakinki ne gyatumar ai, me kike so?" "Hajjaju na, ina so don Allah ki bani kwana 2 na je na gaishe ta." "Kwana 2? Are you mad? Wa zai kula da Junior? Ranki shi daɗe, akwai su Onome, su Safiya, su duk ciki wa ya saba da su idan ba ke ba? Ba inda za ki je, zan baki kuɗi ki aika mata. Allah ya bata lafiya." Hansa'u ta rangwaɓe kai. Idan ka ji Bilkisu tana maganar kula da Junior, za ka ɗauka jariri ne, yaro ɗan shekara 6, amma yadda ake nuna masa gata sai ka ɗauka ɗan goye ne. "Hajjaju na, a taimaka ko kwana ɗaya ne na je na dawo. Ban sani ba ko jinyar mutuwa ce, ina so mu gana kafin rai ya yi halinsa." "Idan mutum ya yi abu sai ku ce shi mugu ne. Kin san dai tunda aka fara kamfen ba zama nake ba, sannan Junior yana buƙatar kulawa ta musamman. A taimaka dai, a duba don Allah." "Fine, ki je ki dawo a goben." "Na gode Hajjaju," ta faɗa tana riƙe kafar Bilkisu. Bilkisu ta yarfe kafarta tare da jan tsaki ta fice daga ɗakin. Tana fita Hansa'u ta yi murmushi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.